Sai ka fara da cikakken sunanka ko kai waye, sannan kuma me zaka ce da game da karawa da aka yi yau, musamman tsakanin Raben Shagon Ebola da Autan Aisha?
Sunana na Lado Nyanya. Gaskiya raina ya ɓaci mutuka, dan ba irin wannan abun na son zo in gani ba, amma dai dabbe kaddara ne, ba damuwa. Kuma in Allah ya da ni na sani in dai za a haɗu kan to za a goge mana hawaye.
To ganin na Aisha yana cewa lokacin shi ne, sai dai ku haƙura, dan dole in dai har tauraron ka ya ɗaga sai dai a haƙura, kudu da arewa ba ku ya ce.
Bai da wani lokaci da yake, bai da wani lokaci. In kuma ya isa ya zo ya tar, ai muna da waɗanda shi bai isa ya haɗu da su ba, ai yana gudu ya zo ya haɗu da su na Ali, Dan Ali. Ni na tabbata.
Ganin ya buga da Ɗan Aliyu an yi kunnen doki, ba samu ba wanda ya nasara.
Bai bugu ba ne. Dan Allah dan Annabi ya dawo gobe. Kai na ba su kwana 2, kai yau ma da yamman nan na tabbata inda zai haɗu da Dan Ali, insha Allahu rabbi sai ya ga abin da ke.
Ganin kai ma ka shiga sahun 'yan kudawa da suke cewa Ebola ya dawo, ganin na Aisha gagara.
Ni Bani wani ɓangaren da nake, ni ina nan a matsayina dan Jamus, ba inda nake ban guruma da ban kudu, ina jamu, ina arewa ne a matsayina na ɗan arewa, kuma ina nan ban goyon bayan kowa, ina gaya maka gaskiya.
To yanzu wani sako kake da shi wa na Aisha?
Sako na ga na Aisha, dan Allah ya yi ƙoƙari ya daina gudu, ya daina tsoro, ya zo ya haɗu da Dan Ali. In ya buge Dan Ali ga dambe, to ni har abada kai ni zan ma ba arewa da Allah. Iyaka sako na kenan.
Sai ka sake cikakken sunanka.
Sunana na Lado Nyanya.
Na gode.
Ina da magana kaɗan.
Yawa, sai ka fara da cikakken sunanka ko kai waye.
Sunana Umar Sokoto.
To Umar Sokoto, me zaka ce game da karawar da aka yau?
To ni wannan karawar da aka yi yau ta zo min a daidai, ba ta zo min a daidai ba. Saboda a wannan dambe da aka yi, ni ina ɗan kallo a wannan dambe. Musamman an kara tsakanin Autan Aisha da Rabi Bago Ebola. To ni babu nawa a ciki.
Ganin kowa ya faɗi, na Aisha tauraro ne sai Allah.
Duk wanda ya faɗi a ciki ban da haushi, ban dariya misali. Amma shi Autan Aisha ba wani ɗan dambe ba ne na abin azaka a gani. Kadiba yadda yake duka ma kaman wata mace. Ba
A hakan fa kuma ya buge ku duka.
Ba ɗan dambe kirki ne, bai buge mu ba. A arewa a gwani wa ya buge? Karkarin sai ce Autan Ɗan Maza, Autan Ɗan Maza tsohon ɗan dambe ne, sai ya sake shi. Ya yi dambe da Ramadan, bai buge Ramadan ba. Ya yi da Dogon Messi, bai buge Dogon Messi ba. Ya yi da Ɗan Ali, bai tsayawa, gudu yake yi.
Ganin dai kusan wata 3 kenan bai faɗi ba.
Amma yanzu ni abin da nake so, kamar yadda abokina ya faɗa, ina so daga yau shi ba Ɗan Ali dambe kullum har rana ita na sati ɗaya.
Me zai hana tun da an kara, in dai har Ɗan Aliyu ya kai ya kawo, ya bai buge shi ba bayan?
Gudu yake, baya tsayawa.
An haɗa filin dambe fa.
An haɗu, gudu yake, baya Gudu yake, baya tsayawa.
Kuma an yi turmi uku.
In ka ga damben kai ka sani, kai ɗan jarida ke, na san kana shigowa gidan nan. Turmin fari aka haɗu da shi, suka haɗu sau ɗaya da ya ji hannun Ɗan Ali. Turmi na biyu bai tsaya aka haɗu ba, na uku bai tsaya aka haɗu ba. Amma gabansa jiya Ɗan Ali ya buge na Aisha a nan gidan, me yasa bai amso mana Aisha fansarsa ba? Mai gidansa ne ai. Ai sai ya amso mana Aisha fansarsa. Kuma Ɗan Alin jiya sai da aka ɗauko shi ya zo ya Ɗan Ali ya kama shi ya ce ba zai dambe Ɗan Ali ba. Ɗan Ali ya kama mai gidansa ya buge mai gidansa. To me yasa shi ba zai tsaya shi dambe Ɗan Ali ba tunda an buge mai gidansa? Ai sai da mamma Ɗan Ali fansa.
Yanzu dai filin wasa shi zai nuna haka, ganin ya ce hannun nan nasa far hula ce ga kowa, duk wanda ya zo sai ya
Ma Dan Ali zaki ƙarshe ne. Dan Ali zaki ƙarshe ne. Dan Ali zaki ƙarshe ne, kuma uwan kowa ka kawo, ba na tsoro ne ga Ɗan Ali.
Shi kenan.
Na gode, assalamu alaikum. Sunana Umar Sokoto. Aminu Idris Babbarewa.